Wanda ya sanya ruwa ya zama ruwan daɗi saboda rahamar shi. Bai sanya ruwan ya zama ruwan gishiri ba, baya shawuwa duk da zunubanmu da saɓonmu, saboda afuwar shi da gafarar shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a cikin ilahantakar shi. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, kuma shine zaɓaɓɓe da Allah ya zaɓa a cikin halittun shi gaba ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi da iyalan shi da sauran waɗanda suka biyo hanyarsu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar dawwama akan aikata ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki yake so na ɗa'a, da kuma ƙaurace ma abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta na saɓo. Domin duk wanda ya riƙo da taƙawa ta hanyar aikata ɗa'a da nisantar saɓo, to wannan ya rabauta a duniya da lahira. Duk kuma wanda ya saɓa ma wannan hanyar ta taƙawa ya bi son zuciyar shi, to wannan ya taɓe kuma ya yi asara duniya da lahira. Da haka mu ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta riske mu face akan wannan hanyar ta musulunci ta ɗa'a ga Allah da kuma nisantar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Ya ku al'ummar musulmi, ku sani cewa lallai ruwa ni'ima ce daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, wadda Allah Maɗaukakin sarki yake bayar da kyautar ta ga bayi. Wannan ni'ima ta ruwa ita ce sirri na rayuwar ɗan adam da sauran halittu gaba ɗaya a bayan ƙasa, kuma ita ce ni'ima mafi sauƙin samu a cikin halittu, sannan kuma ita ce ni'ima mafi tsada idan aka rasa ta a cikin halittu. Ita ce tushe na rayuwa a bayan ƙasa, sannan wannan ni'imar ta ruwa inda babu ita da ba za ka samu wani ragowar ɗan adam da yake rayuwa a bayan ƙasa ba, sannan ba za ka samu wata dabba da take kai kawo a bayan ƙasa ba, sannan ba za ka ɗaga ido ka ga wata shuka ta bishiya ko tsiro ya ɓullo a bayan ƙasa ba. Sannan da ba don wannan ni'imar ba, da dukkanin halittu gaba ɗaya sun zama labari a bayan ƙasa. Allah maɗaukacin sarki yana cewa waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Mun sanya ruwa ya zama kowace halitta tana rayuwa ne da samuwar ruwa a bayan ƙasa. Sannan Allah maɗaukacin sarki yana cewa wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun. Shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, wanda wannan ruwan da ya saukar daga sama, daga cikin shi ne kuke samun ruwa da za ku rinƙa sha. Sannan daga shi wannan ruwan ne Allah yake tsirar da tsirrai a bayan ƙasa wanda kuke kiwo kuna rayuwa da shi a bayan ƙasa. Sannan da wannan ruwan ne da Allah yake saukarwa, yumbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'nab wa min kulli thamarat. Da shi ne Allah yake tsirar muku da zaitun, yake tsirar muku da dabino, yake tsirar muku da inabi, sannan yake tsirar muku da dukkan nau'o'in kayan marmari da bishiyoyi da itatuwa da kuke gani a bayan ƙasa. Da wannan ruwan ne da ya saukar Allah yake tsirar muku da su a bayan ƙasa. Allah maɗaukacin sarki ya ce, inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Lallai wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke nuni akan kaɗaicin Allah da ƙudurar Allah, amma ga waɗanda suke masu tunani, masu hankali, waɗanda za su kalli waɗannan ni'imomin su gane cewa lallai wannan ni'ima ce daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai ruwa kyauta ce daga wurin mahalicci subhanahu wa ta'ala zuwa ga halitta gabaki ɗaya. Sannan kuma kyauta ce Wadda babu wata halitta a bayan ƙasa da take wadatuwa daga wannan kyautar. Kowace halitta da ka gani tana da buƙatuwa zuwa ga wannan kyautar ta Allah, ita ce ruwa. Sannan kuma babu wani abinci da za a samu a bayan ƙasa idan babu ruwa. Sannan babu wata tsafta da za a iya gani a bayan ƙasa idan babu ruwa. Sannan babu wani magani, babu abinci, babu noma, babu kamfani, babu sana'a, matuƙar dai aka ce babu ruwa a bayan ƙasa. Da haka rayuwar gaba ɗayanta tana kewayawa ne akan wannan ni'imar ta ruwa. Da haka ita ce dukiya mai tsananin daraja, mai ƙima, wadda Allah maɗaukacin sarki ya bayar da ita ga bayi da suke rayuwa a bayan ƙasa. Ƙimar wannan dukiyar ko ƙimar wannan ni'imar ta ruwa ba ta taɓa raguwa ba. Duk yadda ɗan adam ya kai ga ci gaba da wayewa da ci gaban tattalin arziki da ci gaba na ƙere-ƙere da zamani, to gwargwadon ci gaban shi, gwargwadon sanin darajar ruwa da ƙimar ruwa da take ƙaruwa. Da haka rashin wayewar ɗan adam baya rage mai sanin ƙimar ruwa, haka kuma wayewar ɗan adam da ci gaba da zai samu a rayuwar duniya ba ta sa kuma ƙimar ruwa ta ragu a wurin shi. Ita ce dukiyar da kullum ƙimar ta ƙaruwa take yi, ba ta raguwa a cikin ɗan adam. Duk matakin da ka kai, sawa'un mutum ne mai ilimi ko jahili, mai wadata ne ko talaka, mai mulki ne ko wanda ake mulka, dabba ne ko ɗan adam, kowa yana sanin ƙimar ruwa da darajar shi da matsayin shi. Babu lokacin da za a ce mutum yana ganin ruwa ba komai ba ne, ba shi da ƙima a wurin shi. Da haka wannan babbar kyauta ce daga cikin manya-manyan kyaututtuka da Allah maɗaukacin sarki yake yi ga bayi. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa daga cikin ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala shine idan ya ga dama a lokaci ɗaya zai ɗauke wannan kyautar a bayan ƙasa. Babu kuma wanda ya isa ya hana shi, babu kuma wanda ya isa ya ce mai dan me. Kamar yadda ya bayar da ita ga ta nan babu iyaka a bayan ƙasa, kowa ya yi abin da ya ga dama da ita, to haka kuma yake da ikon ya ɗauke ta a lokacin da ya ga dama. Da haka ma Allah maɗaukacin sarki yake goranta ma halittu wannan ni'imar ta ruwa, ta inda subhanahu wata'ala yake cewa, ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Shin idan Allah ya nitsar da ruwan, ya nitse can ƙarƙashin ƙasa wanda ba za ku iya kaiwa zuwa gare shi ba, ba wani inji da za ku iya sawa ku tono shi ko ku tsotso shi, waye isa ya zo muku da ruwa mai kyau wanda za ku rinƙa sha? Idan Allah ya sa ƙasa ta tsotsa ruwan ta yi ƙasa da shi, ya zama duk haƙan da za ku yi, ko mita 1000 za ku haƙa, ba za ku iya riskar ruwan a ƙarƙashin ƙasa ba. Allah ya ce, to in Allah ya muku haka, waye isa ya kawo muku ruwan? Babu wanda ya isa yi wannan sai Allah. Wannan ni'ima ce, falala ce ta Allah subhanahu wata'ala, wanda shi kaɗai yake ɓanta da ita. A wani wurin Allah maɗaukacin sarki yake cewa, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah maɗaukacin sarki ya ce, ku bani labari, ruwan da kuke sha ɗin nan yanzu a bayan ƙasa, in ka ji ƙishi kawai za ka buɗe famfo, ko za ka ɗauki leda, ko za ka ɗauki kofi ka sha ruwa, ka ji ka ƙoshi ka kawar da wannan ƙishin. Allah ya ce, ku bani labarin wannan ruwan. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da ruwan daga cikin girgije daga sama, am nahnul munziluna? Allah ya ce, ko mu muke saukar da shi? Babu wanda ya isa ya ce shi yake saukar da ruwa. Tunda Allah ya halicci duniya, babu wanda ya taɓa da'awar cewa ruwan nashi ne shi yake saukar da shi, domin abu ne wanda yake a waƙi'i za a ce saukar da shi yanzu ko kuma tsayar da shi yanzu. Da haka Allah shi kaɗai ya yi da'awar cewa ruwan nashi ne, shi ne yake saukar da shi daga cikin girgije. Allah ya ce, a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun? Allah ya ce, law nasha'u ja'alnahu ujajan. Inda mun ga dama sai mu sanya ruwan gaba ɗaya ya zama ruwan gishiri, ba zai shawo ba. Duk wanda ya sa a baki sai dai ya zubar, ba zai iya samun ɗanɗano da yake ji na ruwa mai daɗi ya kawar da ƙishi ba. Allah ya ce in mun ga dama za mu sa shi ya zama milhan ujaj, ya zama ruwan gishiri wanda baya iya shawuwa ga kowa. Amma Allah bai yi haka ba, sai ya sanya shi ya zama ruwan daɗi, ruwa mai kyau wanda za mu sha domin rahama ta Allah da falala ta Allah da ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah ce, me yasa ba kwa gode min akan wannan ni'imar? Sai dai kullum ku tashi ku sha ruwa, ku yi wanka da ruwa, ku yi aiki da ruwa, ku yi abinci da ruwa, amma ba kwa gode min akan wannan ni'imar da na saukar muku, shine falawla tashkuruna. Me yasa ba kwa gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya yi muku? Da haka ruwa ni'ima ce daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah, baiwa ce daga cikin baiwa da Allah yake yi ma bayi, amma ba kowa yake fahimtar wannan ba, ba kowa yake gane wannan ba, sai dai waɗanda suke masu hankali, masu tunani, waɗanda suka san abin da suke yi. Shi yasa a can Allah maɗaukacin sarki ya ce, inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Aya ce ga masu tunani, masu hankali, masu sanin abin da suke yi. Wannan yasa shari'ar musulunci ta zo ta kwaɗaitar da al'umma, ta nuna musu mahimmancin ruwa, sannan kuma ta nuna musu mahimmancin shayar da ruwan ga al'umma, cewa mutum ya bayar da ruwa ga ɗan uwan shi ya sha, sawa'un mutum ne ɗan uwan shi, ko dabba ce, ko bishiya ce, ya shayar da ita ruwa. Shari'a ta zo ta nuna mana cewa wannan ibada ce daga cikin manya-manyan ibadu wadda ake neman kusancin Allah da ita. Kamar yadda zaka tashi cikin dare ka yi sallah ka nemi kusancin Allah, to haka kuma zaka ɗauki ruwa ka shayar, ka bayar da shi ga mabukata, ka samu kusancin Allah subhanahu wata'ala, domin wannan ibada ce daga cikin manya-manyan ibadu. A lokacin da mahaifiyar Sa'ad ibn Ubada rahimahullahu ta'ala ta rasu, ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta mutu, shin zan iya yi mata sadaka, in yi wata sadaka a matsayin waƙafi saboda mahaifiyata ta rinka amfana da wannan ladan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na'am. Manzon Allah ya ce eh, zaka iya yin sadaka domin mahaifiyarka ta amfana da wannan sadakar. Sai Sa'ad ibn Ubada ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, fa ayyu sadaqati afdal? To wace sadaka tafi falala, wacce sadaka ya fi cancanta in yi ma mahaifiyata domin ta rinka amfana da wannan ladan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, saqyul ma, ka shayar da ruwa, ita ce sadaka mafi falala wadda mahaifiyarka za ta dinga amfana da ita, za ta rinka samun lada a cikin kabarinta saboda kayi wannan aiki mai girma. Manzon Allah ya kwaɗaitar da shi akan shayar da ruwa a matsayin shi ne mafificin sadaka, mafi darajar sadaka wadda zai yi ta zama waƙafi ga mahaifiyar shi bayan rasuwarta. Wannan hadisin Imamu Ahmad da kuma Imamu Ibn Majah da Imamu Nasa'i sun fitar da shi da isnadi hasan. Wannan ya nuna mana cewa shayar da ruwa ibada ce mai girma, sannan aiki ne daga cikin ayyuka wanda bawa zai yi domin samar ma iyayen shi wayanda suka rasu, ya samar musu hanya daga cikin hanyoyi na samun lada a cikin kabarinsu, domin kuɓutar da su daga yanayin da suke ciki da halin da suke ciki. Amma wannan yanayin da wannan nau'in na sadaka ya zama abin labari, ya yi nisa a cikin al'ummarmu. Sai ka samu mutum watakila mahaifin shi da mahaifiyar shi gaba ɗaya sun riga sun mutu, ba sa raye a duniya, amma yana nan yana da halin da zai je ya gina rijiyar burtsatse a wani wuri, yana da halin da zai je musu bohol ko ya je musu rijiya da za a rinka shayar da ruwa, yana da halin da zai je ya samar da ruwa a inda musulmi za su rinka alwala da shi, suna samun lada, iyayen shi na amfana, amma ba shi da wannan tunanin. In an yi magana ya ce ba shi da dukiya, yana da gida filaye, yana da motoci, yana da abin hawa, amma ba zai iya ɗaukan ɗaya ya amfanar da mahaifan shi da wannan ba, saboda su samu wannan alkhairin, su samu wannan amfanin a cikin kabarurrukansu. Sai ka zama ga wuraren da ya kamata a ce an samar da ruwa ga al'umma, mutane suna cikin buƙata. Masallatai da ya kamata a ce ana samar da wuraren alwala da ruwan da za a rinka amfana da shi, amma mutane ba za su yi ba, kowa sai ya koma yana jiran wancan yayi ko wancan yayi, ba zai iya tunanin shi ya amfanar da al'ummar musulmi ba, ko kuma yayi waƙafi ga iyayen shi Wayanda suka riga suka rasu su rinka amfanuwa da wannan yanayin. Wanda ma ba irin wannan yanayin na shayar da ruwa ko na gina rijiya wanda zai ɗauki yanayi na dukiya mai yawa ba, hatta ka ɗebo ruwa ka rinka ba mutane suna sha haka kawai don mutum ya ji kishi ya ɗauki ruwa ya sha, ibada ce, sadaka ce daga cikin manya-manyan sadakoki. Ka ɗaya sai ruwa leda ɗaya, jaka ɗaya ta ruwa guda 20, ka zo ka raba ma mutane a cikin masallaci su sha su ji sanyi a zuciyarsu. Wannan ibada ce daga cikin manya-manyan ibadu. Amma wani ba zai iya yin wannan ba, naira 100 ko 150 ba zai iya amfani da ita domin ya shayar da al'umma abin da za su amfana da shi na irin wannan sadakar mai girma ba. Da aka shayar da ruwa, shari'a ta kwaɗaitar da mu akan cewa ibada ce daga cikin ibadu da ake buƙata. Bal hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, Allah yadda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya ce wani mutum daga cikin mutane ya zo wucewa, sai ya ga wani kare yana talasar ƙasa saboda tsananin kishi da yake ji. Ya samu wani wuri akwai lema a wurin, yana talasar lema saboda yana jin kishi kuma babu ruwan da zai sha. Sai mutumin ya cire kuffin da yake kafar shi, sai ya shiga cikin rijiya ya ɗebo ruwa, ya zo ya zuba ma wannan karen. Karen ya sha ruwa ya ƙoshi. Manzo Allah ya ce da ya sha ruwa ya ƙoshi, fa shakara Allahu lahu wa adkhalahu aljanna. Sai Allah ya gode mai akan wannan aikin da yayi, ya shayar da kare. Manzo Allah ya ce sai Allah ya shigar da shi aljanna saboda ya shayar da dabba ruwa tana jin kishi. Ina kuma ga wanda ya shayar da mutum ɗan uwan shi, ina kuma ga wanda ya shayar da musulmi wanda yake mai bautar Allah ya shayar da shi ruwa, shi kuma wannan irin sakamako zai samu a wurin Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ya zo har ila yau a cikin sunan na al-Imam ad-Daraqutni da kuma as-sunan na al-Imam al-Baihaqi, Sunanul Kubra, hada isnadi sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance, kamar yadda Aisha take cewa, mage tana zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah zai yi alwala, sai ya karkata mata kwanan da zai yi alwala, kwanan ruwan, sai ta sa baki ta sha a cikin wannan kwanan. Idan ta sha ta ƙoshi, sai manzon Allah ya yi alwala da ragowa. Dabba ma manzon Allah yana kulawa da shayar da ita da bata ruwa, ballantana kuma mutum ɗan adam wanda yake musulmi, wanda zai sha ruwa ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala da wannan ruwan. Lallai shari'ar musulunci ta koyar da mu kulawa da ruwa da kuma tsare ruwan ta ɓangarori daban-daban. Daga cikin ɓangarorin da shari'ar musulunci ta koyar da mu wurin kulawa da ruwa da tsare shi, shari'ar musulunci ta nuna mana cewa ruwan da za mu rinƙa sha, mu kula da shi, mu tsare shi, kada mu rinƙa gurɓata shi muna lalata shi ta ɓangarori daban-daban. Haka kuma ta yi mana umarni da cewa ruwa gaba ɗaya a duk inda muka same shi, mai iyakar iyawarmu wurin ganin cewa mun bar ruwan ya ci gaba da zama tsaftatacce, gyararre, ba tare da samun wani abu na gurɓata a cikin shi ba. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana mutum ya rinka yin numfashi a cikin kofin ruwa da zai sha. Idan zai yi numfashi ya cire, saboda kada numfashin shi ya rinka shiga cikin ruwan da za a sha, saboda kula da ruwan da kuma tsare ruwan, ba a so wani abu ya rinka gurɓata ruwa. Haka kuma aka hana mu mu rinka hura ruwa. Mutum ya ga wani abu na datti a ciki zai sha, ya sa baki ya hure. Iskar bakin da zai fitar ba a yadda ya rinka hura ta a cikin ruwan da zai ke ruwa ne na sha ba, saboda kulawa da ruwan da kuma tsaftar ruwan da tsare shi daga duk wasu ƙwayoyi na cuta wayanda za su iya gurɓata ruwan su lalata shi. Haka kuma shari'ar musulunci ta umarce mu da cewa duk inda muka aje wani mazubi na ruwa, mai ƙoƙari mu ga mun rufe mazubin, kada a bar shi a buɗe, kada ka aje kofi a buɗe ko kwano wanda za a rinka zuba ruwa a bar shi a buɗe, saboda kulawa da ruwan, musamman idan akwai ruwa a ciki, ko da da rana ne ko da daddare. Manzo Allah ya ce ka samu wani abu ka ɗora ka rufe wannan kwanan, kada ka bar ruwa a cikin gida a buɗe a kowane irin yanayi. Haka kuma daga cikin nau'o'in kulawa da shari'a ta koyar da mu akan ruwa, ta nuna mana cewa ba a yadda mutum ya je ya samu ruwa a tsaye a inda yake ba, ko da a kogi ne ko ƙorama, ya je ya fitsari a ciki, saboda wannan zai gurɓata ruwa.
Ba a son wani abu da mutum zai yi wanda zai gurɓata ruwa. Haka kuma ba a yadda mutum ya yi bayan gida a cikin ruwa ba. Haka kuma ba a yadda mutum ya je ya yi wanka a cikin ruwan da yake a tsaye a wuri ɗaya baya tafiya ba, saboda dattin jikin shi zai iya gurɓata wannan ruwan da yake tattara a wurin ruwa. Ba ruwa ne mai tafiya ba, balle a ce dattin zai wuce ya tafi. Haka kuma hatta alwala, manzon Allah ya hana mu mu yi alwala a cikin ruwan da yake a tare a wuri ɗaya, ya zama muna wanke gaɓoɓinmu, dattin da muke wankewa ko ruwan jikinmu yana komawa cikin ruwan. Duka wannan an koyar da mu wannan ne saboda a nuna mana mahimmancin ruwa da cewa ana buƙatar shi ya zama tsaftatacce, gyararre, ba a so wani abu na datti ko ƙazanta a rinƙa sanya shi a cikin ruwan da za a rinƙa amfani da shi. Haka kuma daga cikin hanyoyin da shari'a ta koyar da mu wurin kulawa da ruwa da bashi muhimmanci shine ta koyar da mu cewa mu daina wuce gona da iri, almubazzaranci da ruwa. Shari'a ta hana mu yin haka, sawa'un a wurin tsarki ne, alwala ko wanka, ko a cikin al'amuranmu na rayuwa na yau da kullum. Manzon Allah ya hana mu mu rinƙa yin almubazzaranci da ruwa a wannan yanayin. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Anas ibn Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance saboda tsabbaka wannan a aikace yana yin wanka da sa'i ɗaya na ruwa, yana yin wanka da sa'i ɗaya, shine mudunnabi guda 4 ko kuma zuwa mudunnabi guda 5, wanda shine yake isar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wanka da shi, saboda kulawa da ruwa da ba tare da almubazzaranci ba, ba tare da ɓannan ruwa ba a wurin wanka. Haka kuma manzon Allah yana yin alwala da mudunnabi na ruwa guda ɗaya, shine yake isar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi alwala. Wata rana manzon Allah ya zo ya wuce ta wurin Sa'ad radiyallahu an, sai ya samu Sa'ad yana alwala, sai manzon Allah yake cewa ma hadhal israf, wannan irin almubazzaranci ne wannan ya Sa'ad? Sai Sa'ad yake cewa afil wudu'i israf ya Rasulullah, yanzu akwai almubazzarancin ruwa a wurin alwala? Na ga ma'ana wannan ibada ce daga cikin ibadu da Allah ya wajabta mana, ta ya kuma za a ce akwai almubazzarancin ruwa a ciki? Manzon Allah ya ce eh, akwai almubazzaranci a cikin alwala. Ko da alwalar a cikin kogi kake ɗiban ruwan kana yi, idan ka yi wuce gona da iri to ka yi almubazzaranci da ruwa. Ko da a bakin kogi kake ɗibo ruwan kake alwalar da shi, dole ka yi alwala da daidai gwargwadon abin da ya kamata ka yi alwala da shi, ba kamar yadda muke yin alwala yadda muka ga dama ba. Mutum ya cika buta shi kaɗai ya je ya yi alwala ya gama, kafin ya je wanke ƙafa yana buƙatar a sake ƙaro mai wani ruwan saboda zai wanke ƙafa. Manzon Allah wanda ya fi ka kyan jiki, ya fi ka yawan gashi, ya fi ka komai a jikin shi, amma yakan yi maneji da iya wannan ruwan saboda nuna maka ƙimar ruwa da darajar ruwa. Ko kuma mutum haka kawai ya zo ya kunna famfo kawai ya dinga wanke-wanke, wai shi alwala yake yi, sai ya kwashe minti 5 a jikin famfo ruwa na zuba, wanda in ka tara bokiti a wannan iya alwalar da yake yi, aƙalla sai ka samu bokiti 2 ko bokiti 3 na ruwa ya zuba a ciki, inda za ka auna da abin da ya amfani da shi a wurin alwalar. Duka wannan sunan shi almubazzaranci da ruwa, sunan shi watsi da ni'imar Allah, sunan shi butulce ma ni'imar Allah subhanahu wata'ala da rashin sanin ƙimar ni'imar Allah wadda Allah ya yi gabawa. Da haka dole ne mutum ya yi iyaka gwargwadon yadda zai iya wurin ganin cewa baya almubazzaranci da ruwa, baya lalatar da ruwa, baya yin abin da ya ga dama da ruwa. Wani zai zo ya samu ruwan gashi nan yana zuba a famfo, amma ba zai iya samu ya rufe ya kulle ba, haka kawai saboda yana ganin ga ruwan nan a banza, ba wani buƙatar sai ana tsare shi ana kiyaye shi. Ko kuma mutum ya zo haka kawai, wani wanke mashin kawai zai yi da ruwa, sai ya ɗauki ruwa sama da bokiti 3 wai zai wanke mashin da shi, haka kawai saboda yana ganin ruwan kama a banza, bai ɗauki wannan ni'imar ta Allah da ƙima ba, bai ɗauke ta da mutunci ba. Ko kuma ka ga mutum haka kawai a gidan shi fayaf ya fashe ya ɓule, ruwa na ta zuba kwana da kwanaki a haka, ba abin da ya dame shi ko a jikin shi, shi kawai dai ba a aikin shi ba ne. In gwamnati za ta zo ta gyara, ta zo ta gyara, in ba za ta gyara ba a bar ruwan ya ta zuba a haka. Duka wannan nau'i ne na israfi, Da almubazzaranci wanda shari'ar musulunci ta hana mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mana gargaɗi akai, koda a wurin aikin ibada ne, ballantana haka kawai mutum ya je ya sake shi ya ta zuba a titi, ya ta wulakantar da shi ba tare da sanin kimar shi ba, ba tare da sanin darajar shi ba. Ya ku al'umma, ku sani cewa lallai mutane daga cikin ɗabi'arsu shine idan suka saba da wata ni'ima tana zamar musu jiki, sai su rinka daina ganinta a matsayin ni'ima, sai su daina sanin ƙimarta da darajarta saboda sabo da suka yi. Shi kuma Allah maɗaukacin sarki da yawa idan mutane suka faɗa cikin wannan tarkon, yakan tunatar da su da irin tunatarwar shi, sai a samu lokacin da zai ɗauke wannan ni'imar, a neme ta a rasa, a shiga halin ƙaƙanikayi, a shiga yanayin ha'ula'i, sai a dawo kuma ana neman waye ya ja. Wancan ya ce wancan ne, wannan ya ce tsinannen gwamnati ce ba ta samun mana da ruwa, wancan ya ce tsinannun jama'a ne sun toshe mana hanyar ruwa, bayan mun manta da Allah lokacin da ya ba mu ni'imar, mu kuma ya muka fuskanci ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukacin sarki yana cewa: "Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Lallai ubangijinku yana sanarwa, yana shelanta cewa lallai idan kun gode ma ni'imar Allah, to lallai tabbas zan yi muku ƙari akan wannan ni'imar. Idan kuma kuka butulce, kuka kafirce, kuka yi watsi da ni'imar, to ku sani fa azabata tana da yawa. Zan iya shigo muku ta hanyoyi daban-daban, ta inda ba kwa zato, ta inda ba kwa tsammani. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon kiyaye wannan ni'ima tashi ta ruwa da ya samar a cikinmu, ya ba mu ikon aiki da ita kamar yadda yake so ya yarda, ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya kuma sanya mu daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masu koyi da shiryar shi, masu bin sunnar shi, ya shiryar da mu kuma ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya ga baki ɗayanmu. Alhamdulillah. الحمد لله الذي جعل الماء عذبا فراتا برحمته، ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوبنا لعفوه ومغفرته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في إلهيته، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خليقته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله بدوام الطاعات وهجر المحرمات، فقد فاز من تمسك بالتقوى في الآخرة والأولى، وخاب وخسر من اتبع الهوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إن الماء نعمة من الله عظيمة، وهبة من المولى جزيلة، فهو سر الوجود، وأرخص موجود، وأغلى مفقود، وأساس الحياة. فلولا نعمة الماء لما كان في هذه الحياة إنسان، وما عاش حيوان، ولا نبت زرع أو اخضر شجر. قال الله عز وجل: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وقال سبحانه: هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون، ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. فالماء عباد الله هبة الخالق تفضل بها على عباده، فلا تستغني عنه جميع الكائنات، فلا غذاء إلا بالماء، ولا نظافة إلا بالماء، ولا دواء ولا زراعة ولا صناعة إلا بالماء، وهو الثروة الثمينة التي لم تنقص قيمتها لا بتقدم الإنسانية ولا بتخلفها. عباد الله، إن الله عز وجل قادر على أن يحبس هذه النعمة عن العباد ليعرفوا مدى ضعفهم وليدركوا حقيقة ذلهم وفقرهم إلى خالقهم. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. ولهذا عباد الله، حثت الشريعة الإسلامية على سقي الماء وجعلته من أعظم القربات التي يتقرب بها المسلم إلى الله عز وجل. ولما ماتت أم سعد بن عبادة رضي الله عنه قال: يا رسول الله، إن أمي ماتت، أفأتصدق عنها؟ قال: نعم. قال: فأي الصدقة أفضل؟ قال: سقي الماء. أخرجه أحمد والنسائي وابن ماجه بسند حسن. وأخرج البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا أن رجلا رأى كلبا يأكل الثرى من العطش، فأخذ الرجل خفه فجعل يغرف له به حتى أرواه، فشكر الله له فأدخله الجنة. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصغي إلى الهرة الإناء حتى تشرب ثم يتوضأ بفضلها. أخرجه الدارقطني والبيهقي في السنن الكبرى وصححه الألباني. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله. الحمد لله أعظم للمتقين العاملين أجورهم، وشرح بالهدى والخيرات صدورهم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وفق عباده بالطاعات وأعان. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، خير من علم أحكام الدين وأبان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الهدى والإيمان، وعلى التابعين لهم بإيمان وإحسان ما تعاقب الزمان، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن الشريعة الإسلامية جعلت الحفاظ على الماء من الواجبات الشرعية التي ينبغي على المسلم التقيد بها وتطبيقها. وقد ظهرت عناية الشريعة الإسلامية بالماء من خلال الأمر بحفظه نظيفا غير ملوث بشكل عام، والأمر بحفظ الماء، مياه الشرب نظيفة بشكل خاص، كالأمر بتغطية أواني الشرب والنهي عن التنفس والنفخ فيها. وكذلك ظهرت عناية الشريعة الإسلامية بالماء من خلال منع الاعتداء على الماء، فنهى الشارع عن الاغتسال والوضوء والبول في الماء الراكد، والاهتمام بموارد الماء وعدم تلويثه. وكذلك نهى الشارع عن الإسراف في الماء، سواء في الطهارة أو في غيرها. ففي الصحيحين عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يغتسل بالصاع إلى 5 أمداد ويتوضأ بالمد. ومر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسعد رضي الله عنه وهو يتوضأ، فقال: ما هذا السرف؟ فقال: أفي الوضوء إسراف؟ قال: نعم.
وإن كنت على نهر جار. أخرجه أحمد وابن ماجه وحسنه الألباني رحمه الله. أيها المسلمون، إن الناس إذا تعودوا وجود نعمة ألفوها حتى ينسون قدرها، لأنها دائما حاضرة بين أيديهم فينسون شكرها. وقد قال المنعم عز وجل: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الحمد لله موصولا بما كما وجبا، فهو الذي برداء العز احتجبا، والشكر لله في بدء ومختتم، فالله أكرم من أعطى ومن وهبا. ثم الصلاة على النور المبين ومن آياته لم تدع إفكا ولا كذبا، محمد خير من ترجى شفاعته غدا، وكل امرئ يجزى بما كسبا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا واجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم أمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.